Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa jama'ar musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon channel taku mai albarka, wato Gajimare TV Studio. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum mun kawo muku sirri ko kuma fa'ida na wato wanda kuke da buƙatar sa. To alhamdulillah, yau ma nesa ce ta kawo ta zo kusa don mu sauke muku abubuwa da sirrika da kuke neman su ido rufe. Insha Allah muna ta ƙoƙarin zazzaƙulo muku abubuwan da kuke da buƙata insha Allah a wannan channel taku mai albarka mai farin jini, wato Gajimare TV Studio. To dan uwa, idan baka yi mana subscribe ba, sai ka daure ka koma kai mana subscribe, ka yi mana like idan bidiyon ya ma kyau. Ya kana idan ka ga bidiyon ya ma kyau, zaka iya share ga yan uwa domin su shiga wannan channel ɗin su ma su amfana da wayannan gaggagaggan sirrika da ake fitowa domin al'umma mu ƙaru mu fa'idantu da mu yi wa junanmu fatan alkhairi. To alhamdulillahi. Yau ma mun kawo muku wato sirrin wato saukar da kuɗi. Sirrin saukar da kuɗi sirri ne shahararre wanda insha Allahu idan ka gwada to za ka yi wa ɗumbin mutane alkhairi. Saboda ƙaruwar da za ka yi kai ma insha Allahu da kanka ba sai an ce ma ka yi wa mutane alkhairi ba, za ka yi wa kowa ihsani. Yauwa to ɗan uwa, idan kana da buƙatar wannan sirri sai ka biyo ni tun daga farkon bidiyon na zuwa ƙarshe, sannan ka bibiyi ragowar bidiyoyin namu insha Allahu za ka ga wasu sirrika makamancin haka da wasu fa'idojin insha Allah. In ka bibiya an kai satin ɗin Gajimare TV, insha Allah ka shigo cikin channel ɗin tamu, insha Allahu za ka ga duk bidiyoyin da kake da buƙata ko kuma waninka yake da wata matsala ko kuma wata damuwa. Insha Allah in kuka duba a hankali a hankali za ku ga mun yi magana akan waɗannan abubuwan. Na'am. To alhamdulillahi, idan kana da buƙatar wannan ɗan uwa, abin da ya kamata ka fara yi, wannan sirrin saukar da kuɗi ne. Sirrin saukar da kuɗi ne a dare ɗaya. Yauwa, a cikin dare ɗaya wato hadimin aikin hadimin wannan ismi aljanin zai kawo maka duk abin da kake buƙata, kuɗi kowane iri ko na wannan ƙasa. Abin da ka rubuta insha Allahu shi za ka gani ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa, da haka amma abin da sharɗin wurdin ana fara shi ne da dare kuma ana gama shi ne kafin gari ya waye, ana gama shi ne ma'ana kafin asubahi. Yauwa, shi ne abin nan ɗin. Da haka da fari za ka samu wato ƙasar gidan tururuwa, za ka rubuta wannan hatimi mai albarka da kake gani, sai ka rubuta buƙatarka, sai ka rubuta kuɗin da kake da buƙata da kuma adadin da kake da buƙata. Idan ka rubuta sai ka zauna. Idan ka rubuta farko za ka zauna za ka yi nafila haka raka'a biyu, kowace sura ka faɗa ala ka karanta a falillahi alhamdu. Yauwa, sannan sai ka sami abin zama ma'ana da duma, sai ka zauna sai ka shafa taron wato jami'atul rizqi a jikinka da kuma carbinka da kuma mazaunin da za ka zauna. Yauwa, bayan ka shafa turaren jami'atul rizqi, na'am, to sai ka zauna sai ka zana wannan hatimi akan wato shi ƙasar gidan tururuwa. Bayan ka zana shi a ƙasan gidan tururuwa sai ka zauna ka ja wannan ismi wanda kake ganin sa kamar haka. Za ka ja shi ƙafa 12,000. Yauwa, don kuma kana da buƙatar ƙaramin adadi to za ka iya jan sa 4,444. Amma babban adadin shi ne 12,000. Yauwa, haka ake son a ja shi. Yauwa, za ka ja shi ga wannan shi ismin da za ka ja. Yauwa, ga shi nan. Ajal jalbakam bakhalidi ya Allahu ya samadu. Yauwa, ga shi nan zan ƙara biyawa. Ajal jalbakam, ajal jal bakajam bakalidi ya Allah. Ajal jal bakajam bakalidi ya Allah. Shi za ka yi wato riyadarsa, za ka yi wurdinsa tsawon 12,000 daga dare zuwa kafin a kira sallar asubahi. Yau sannan inda ake so ka zauna, ana so ka zauna a ɗakin da babu kowa a ciki. Yau ɗakin da babu kowa a ciki, yau wanda ba motsi. Yau to sai ka samu ƙwarya sai ka rufe shi wannan hatimi. Yau sai ka zauna sai ka fara shi wurdin. Yauwa, ɗakin da babu mutane a ciki kai kaɗai ne kuma ba a son asubahi ta yi, ba ka kammala ba. Yauwa, Yau wannan shi, sannan kuma ba a kunna haske a ɗakin, ma'ana za a kashe abin haske. Yauwa, ba a son a kunna abin haske. Yauwa, to wannan shine dai sharɗin ayyukan. Da haka ɗan uwa, idan ka kiyaye waɗannan sharɗan, to insha Allahu za ka yi wa Allah godiya. Sannan shi a jami'atul rizqin za ka shafa shi ne a jikinka da kuma sharbinka. Yauwa, sai turaren Miftahul Ijaba, shi wannan za ka ringa ɗan zuba shi kaɗan a garwashi, kana zuba shi kaɗan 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 har ka kammala aikin naka. Yau shi Miftahul Ijaba kenan. Eh, wannan shine ainihin sirrin saukar da kuɗi a dare guda, a dare guda Allah kan yi bature. Da haka insha Allahu za ka yi wa Allah godiya idan ka aikata wannan sirri ko kuma waninka ya aikata shi. Muna godiya da jimirin sauraron mu da kuke yi. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa na nesa da nan kusa. Muna yi muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ka bar zumunci, Allah ka haɗa mu a alkhairinsa baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Ma'abocin wannan tasha taku, wato Nafi Abubakar.